Masoyan Zainab mai agogo kuna ina. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Mr. Bello wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce gida ya cika ya tumbatsa ana bikin Kasim, sai ga mahaifiyar Aisha da kuma yayanta Awal sun duro cikin gidan, inda suka kawo jaririyar da aka haifa kwanaki 3 da suka wuce. Mahaifiyar Aisha ta yi wa umman Kasim bayanin cewa gashi nan abin da ɗansu ya shuka ne shine za su haɗu gaba ɗayansu su girbe. Yanzu dai sun dawo da wannan jaririyar, za su rungumi kaddara da ta faɗa musu. Aisha dai ita ce ‘yarsu kuma sun karɓe ta. Amma wannan jaririyar da ta fito duniya ba su da wani iko a kanta, shi yasa suka yanke hukuncin dawo da ita inda ya dace. Ta faɗa tana sakarwa Umma wacce ta sandare a tsaye cike da mamaki, tana bin Hajji Amina da kallo, lokaci ɗaya kuma tana bin jaririyar da ke hannunta, idanuwanta ƙyar tana kallonta. Babu shakka wannan jinin Kasim ne, domin babu inda ta baro shi. A ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Gaba ɗaya sai falo ya hargitse, kowa ya miƙe yana salati. Mama Sahura ta ƙarasa kusa da Umma tana leƙen jaririyar cikin zaro ido tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu shakka wannan jinin Kasim ce. Ta faɗa tana riƙe haɓa. Umma kuwa tana tsaye sai tsiyayar da hawaye take yi tana zufa. Kankace kobo ta sulale za ta faɗi. Mama Sahura ta yi saurin tare jaririyar, ita kuma a cikin 'yan uwanta wata ta tare ta, sai waje ya ɗau ihu da hayaniya. Durƙushewa Aisha ta yi tana kuka, ita ma jinjirar jin hayaniya sai ta saki kuka. Mutanen da ke ɗaya falon suka garzayo, kowa ya ga jinjira sai ya koma baya yana kaɗa kai. Ina Rukayya kuwa sai da ta ji gudawa, kuka take tana tsinewa Kasim. Umma kuwa tuni aka yi ɗaki da ita a sume, ana kwarara mata ruwa. A karo na biyu kenan gidan biki ya sake rikicewa, tarihi zai maimaita kansa. Dada, Anti Rahila sai al'ajabi kawai suke yi. Zubaida hannu ta saka a kai ta fashe da kuka. Mama Sahura ko cikin ranta dariyar mugunta take wa Umma. Allah shi ƙara, domin ta fi kowa sanin yadda take mata gorin haihuwar 'ya'ya maza. Tana fariya da Kasim tun abin da ya faru na farko ta ƙaryata, to gashi ya ƙara aikatawa kuma an haifa masa, gashi nan ta gane wa idanuwanta kuma sai ta goya shegiya a bayanta, lokacin ne za ta ƙara gasgatawa. Ganin gida ya rikice, Hajiya Amina ta ja hannun Aisha za su fice. Mama Sahura da ke riƙe da jinjirar tana ƙara kallanta, ta bi su tana faɗin ina kuma za ku? Ai tafiya bai gan ku ba, ku jira kaɗan, yanzu na san duk inda mazan gidan suke suna hanya, don Allah ku jira su, idan suka zo ku warware musu komai, tunda dai waƙa a bakin mai ita ai ta fi daɗi. Da kamar Hajiya Amina za ta yi musu, Mama Sahura ta lallaɓe su, ta ja su can ɓangaren Abba Kabiru ta gefe, ta kira Abba Garba a waya. Su kuwa suna can ana faɗi tashin neman inda aka kai Kasim, amma har zuwa wajen ƙarfe 1 babu wani labari mai daɗi. Kaf ofisoshin 'yan sandan da ke Kaduna an bincika babu Kasim, babu dalilinsa. Sun bar komai a hannun mahaifin Zainaba saboda ya ce yana zargin kila 'yan uwansa 'yan siyasa ne suka yi wa mijin 'yarsa cinne, su kuma suka ɗauko hanya cikin tashin hankali za su koma su ma su bincika. Nan suka bar ya Muktar saboda shi da tawagarsa za su wuce barikin sojojin da ke Kaduna, sai kuma na Jaji akwai taron da zai halatta ne, shi ma kuma yana ta kiran waya domin samun wani bayani. Suna hanyar Katsina cikin tashin hankali, Abba Kabiru kuwa baya magana sai kukan zuci, har da Haruna suka taho. Hashim ne ke tausan Abba Kabiru domin kaɗan ya rage bai faɗi ba, suka tallafo shi zuwa cikin mota. Suna wajen Malumfashi sai ga kiran Mama Sahura ta ce suna ina ne, ya ce ga su bisa hanyar dawowa cikin tashin hankali. Ta ce to sai maza su dawo, gidan biki ba lafiya. Cikin tashin hankali yake tambayar me ke faruwa. Kin sanar da shi ta yi, sai dai ta ce akwai matsala. Jin haka yasa Abba Garba sakin salati yana faɗin ga nan zuwa insha Allah. Ko da ya gaya wa Abba Kabiru abin da Mama Sahura ta ce, babu wanda ya kawo wani abu. Sun ɗauka labarin kama Kasim ne ya je musu, domin dai mata akwai su da sauran roɗewa.
Sai da suka yi sallar la'asar a Dutsen Ma kana suka shigo cikin Katsina. Yadda suka ga gidan ya hargitse ne ya ƙara saka su cikin zulumi. Kowanne ka gani fuska babu walwala. Awal da ke zaune a cikin harabar gidan ya yi alwala ya yi sallah tunda Hajiya Amina ta kira shi ta gaya masa yadda komai ya wakana. Ganin shigan Abba Garba cikin gidan cikin alamun damuwa da tashin hankali yana musu magana, amma ko lura da shi ba su yi ba, ya sa ya mara musu baya. Cikin falon gidan suka yada zango inda mutane ke zaune jungum jungum. Abba Garba ne ya fara magana da faɗin, "Rukayya, me ke faruwa ne?" Inna Rukayya ta miƙe tana share kwalla tana faɗin, "Garba, Kasim ya cuce mu kuma ya cutar da zuciyarsa." Hashim ya ce, "Inna Rukayya, har yanzu ba mu gano wani station aka kai shi ba, balle mu ji wani laifi ake tuhumarsa da shi." Zaro ido kowa ya yi. Umma da ke fitowa daga cikin bedroom ɗinta, wata ƙanwarta na riƙe da ita, ta ce, "Sun kama shi ne Alhaji? Mun shiga uku." Ta faɗa tana kuka tana ƙarasowa cikin falon. Abba Garba ya ce, "A'a, wani zance kuke yi daban kuma? Ina ce labarin kama Kasim da aka yi a wajen ɗaurin aure ne ya zo muku." Gaba ɗaya falon ya ɗau salati. Umma ta sake rushewa da kuka tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku ni Karima." Inna Rukayya ta karɓe da faɗin, "Baki shiga uku ba Karima, 10 kika shiga. Iyakarki ne Allah ya nuna miki. Bayan ɗan shege, ɗan naki ma ba a san wace ta'asar ya ƙara aikatawa ba aka kama shi. Allah wadaran naka ya lalace wallahi." Hashim yana bin Umma da kallo cikin mamaki yake faɗin, "Umma, wani abin ne ya faru bayan wannan?" Bata samu zarafin magana ba, Mama Sahura ta sawo kanta cikin falon ɗauke da jinjira. Bayan ta kuma Aisha ce da Hajiya Amina. Wajen Hashim ta nufa ta miƙa mai jinjira tana faɗin, "Tabbas kun tafi ba daɗewa waɗannan bayan Allah suka zo mana da wani labari har da ƙarin shaida ma." Ta faɗa tana sakar mai ‘yar hannunsa. Da sauri ya karɓe ta yana kallonta. Ilahirin jikinsa na rawa saboda yadda kamannin jinjirar ya zama kamar Kasim ne lokacin da yana jinjiri. Abba Garba da Abba Kabiru suka leƙa suna kallon abin mamaki. Haruna ma yana leƙawa ya kafe jinjirar da ido kafin ya yi baya yana ƙarewa Aisha kallo, wacce ke bayan Hajiya Amina tana kuka amma idanuwanta tsaf akan Haruna. Jikin Abba Kabiru na rawa ya ce, "Ban gane me kuke son faɗa ba." Awal da ke tsaye tun ɗazu ya ƙaraso tsakiyar falon yana faɗin, "Ya kamata ka gane tun da ka ga shaida. Sunana Awal, ni yaya nake ga Aisha, wacce ɗanku Kasim ya yaudara ya ɗarka wa ciki da cewa zai aure ta. Daga ƙarshe ya yi mata wulaƙanci ya kore ta. Mun yi kuka kamar ranmu zai fita, mun sha zagi da tsangwama duk akan abin da ɗanku ya aikata wa ƙanwata. Na daina fita jama'a saboda nuni. Na yi alƙawarin duk ranar da Aisha ta haihu ba zan yi ƙasa a gwiwa ba sai na tattaro ta mun zo mun kawo muku abin da ɗanku ya aikata. Idan ma kun sani ba ku yarda ba, daga yanzu sai ku fara gasgata hakan," ya faɗa cikin ɓacin rai. Gaba ɗaya kowa jikinsa ya yi sanyi sai sharar ƙwalla ake. Abba Kabiru kam neman faɗuwa yake domin jiri ne ya ɗebe shi. Abba Garba ne ya riƙe shi da sauri ya zaunar da shi akan kujera. Ya Hashim kuwa jikinsa ne ya kama rawa duk da ya daɗe da sanin mugayen halayyar Kasim, amma bai taɓa kawo kansa har yanzu bai daina halinsa ba. Hawaye ne suka cika idanuwansa ganin yadda Umma ke kuka ita da Zubaida. Ga Abba Kabiru zaune ya sunkuyar da kai ƙasa, bakin ciki ya mai yawa. Nana ta sunan Kasim kaɗai yake yi cike da wani kunci. Cikin dauriya Abba Garba ya ce, "Ta ya za mu yarda da ku cewar wannan cikin Kasim ne?" Hajiya Amina ta ce, "Jaririyar da ke hannunku bata isa shaida ba?" Ta faɗa kai tsaye. Kai ya gyaɗa yana faɗin, "Eh, ba mu shaida wanda zai tabbatar mana da hakan, kuma Kasim baya nan wajen ballantana mu tarke shi ya sanar da mu gaskiyar lamarin." Baki buɗe Hajiya Amina ke kallon Abba Garba kafin ta yi magana Aisha ta yaye mayafin kanta. Fuskarta ta bayyana lokaci ɗaya kowa ya saka mata ido. Cikin zubar ƙwalla take faɗin, "Akwai shaidan mutum kuma yana nan wajen," ta faɗa kai tsaye tana ƙurawa Haruna ido da jikinsa ya fara rawa. Cikin mamaki kowa ke kallonta. Mama Sahura ta ce, "Ki faɗe shi ko kuma ki nuna shi kowa ya gan shi." Aisha ta ce, "Ba kowa ba ne face Haruna abokin Kasim, domin ya san alaƙata da Kasim kuma ina da tabbacin abin da ya faru ya san komai tunda amininsa ne baya ɓoye masa komai." Kallo sai ya koma kan Haruna. Ya Hashim ya kalle shi cikin rauni yana faɗin, "Haruna, me ka sani game da abin da ya faru? Kar ka ɓoye mana komai. Duk da ni tuni zuciyata ta gama yadda da komai tun bayan tozali da nai da wannan jaririyar." Haruna ya yi ƙasa da kai yana share zufa kafin ya fara ba da labarin abin da ya sani tsakanin Kasim har zuwa wulaƙancin da ya yi mata. Da kiransa da ya yi yana faɗa mai ya ƙara shaida faɗin, "Ku yi haƙuri, amma zancen gaskiya abin da iyayen Aisha da ita kanta suka zo da shi gaskiya ne." Gaba ɗaya waje sai ya ƙara kaurewa da hayaniya, masu salati na yi, masu kuka ma na yi.
Cikin fitar hayyaci Umma ke faɗin, "Mun shiga uku, yanzu ya zami da wannan jaririyar sabuwar haihuwa, ba ta da laifin komai bayan Allah, don Allah ku dube ta ku tausaya mana." Awal ya ce, "Ba wannan maganar, na rantse da Allah Aisha ba za ta koma mana gida da wannan yarinyar ba. Ta ku ce, mun kuma zo mun damƙa muku amanarta. In mahaifinta ya zo ku sanar da shi, hakkin Aisha ba zai taɓa barinsa ba wallahi, mun bar ku lafiya. Aisha, mama, ku taso mu ci." Ya faɗa yana juyawa, su ma suka rufa mai baya. Aisha tana kuka, jin nononta yadda yake zuba saboda cika. Umma na kuka, Inna Rukayya ta miƙe za ta yi magana. Abba Kabiru ya dakatar da ita da faɗin, "Karki ce komai Rukayya, bar su, bar su su tafi, abin da suka aikata shine daidai. Ko a haka Allah ya bar Kasim ya gama nuna masa ishara. Ni bai cutar da ni ba, kansa ya cuta ya kuma zalunta. Wanda muka ji kenan, ba mu ma san kuma wani aika aikar da ya sake yi ba aka kama shi. Ni dai Allah na gani ban ba ma Kasim irin wannan tarbiyyar ba, ban kuma san ina ya koyo ta ba." Kowa sai jikinsa ya mutu, aka yi jungum-jungum babu magana. Umma kuka kawai take yi, babu mai rarrashinta. Daga ƙarshe Abba Kabiru ya miƙe yana layi ya fice, Abba Garba ya mara mai baya. Hashim kuma ya miƙa wa Inna Ruqayya jaririyar, ta ƙi karɓa tana faɗin, "Miƙa wa uwarka ta fara riƙe sakamakon halayyarta, ba ni za ka bawa ba." Bai kalle ta ba, ya waiwaya inda Umma ke zaune tana kuka, bai kalli ɓangaren ta ba, ya miƙa wa Mama Sahura, ta sa hannu ta karɓa tana faɗin, "Allah sarki, bata ji ba bata gani ba, kin zo duniya cikin wahala." Babu wanda ya bi ta kanta, mazan duk suka fice zuwa ɓangaren Abba Kabiru, kowa ya zauna ya dafe kai cike da tashin hankali. Umma kuwa ita ke da kuka, Inna Ruqayya faɗa take tana zuba mata maganganu. Mama Sahura ce ta dama madara ta bawa jaririyar ta kuma goya ta. Sai ga 'yan uwa na ta yabanta, wanda a baya su ne kan gaba wajen zaginta. Umma dai ba baki sai kuka, Zubaida ma kukan take yi, hatta Zulfa sai da abin ya dake ta. Su Dada da Anti Rahila suka yi tsuru-tsuru da ido, tsoron Allah ya sake kama su. Haka gaba ɗaya iyalan gidan suka kwana suna cikin damuwa. Gashi magana ta fita, domin makotan da ke gidan lokacin da su Aisha suka zo sun fita da magana waje, domin tun wajen salar asuba aka dinga nuna Abba Kabiru ana zuntsansa. Gaba ɗaya sai ya raina kansa ya zabge lokaci guda, har washe garin kuma babu wani labarin inda Kasim yake. Ya Muktar yana Zaria suka yi magana da ya Hashim, shi yake sanar da shi abin da ya ƙara faruwa. Shi kansa ya girgiza da jin labarin. Daga Zaria Kaduna ya sake komawa, cikin ikon Allah ya samu labarin Kasim yana Kaduna State CID. Waya ya yi wasu Abba Kabiru kansu zo saboda su isa wajen a tare. Lokacin da labarin ya zo musu, Abba Kabiru cewa ya yi babu inda za shi. Da kira Abba Garba ya taushe shi suka tafi Kaduna da ya Hashim, sai Haruna wanda bai koma ba yana tare da su. Sai isa Kaduna State CID, sai kuma abu ya ci tura saboda sun riga ya Muktar isa. Shi lokacin yana cikin barikin Kaduna, kire-kire aka hana su ganin Kasim kuma suka ƙi ba da wani bayani a kansa, wai ba ba su izini ba. Sai da ya Muktar ya zo, kana aka fito da bayanan Kasim bayan dogon turanci, inda ake tuhumarsa da shiga gidan matar aure da niyyar ƙoƙarin keta mata haddi. Wanda ya shigar da ƙarar yana buƙatar ya maka shi a kotu ne, kuma sun ƙi su bayyana suna. Sai da ya Muktar ya yi waya da kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna, nan da nan sai gashi ya zo. Zuwansa ya saka dole sunan wanda ya saka a kama Kasim ya fito, ba kowa ba ne face Mr. Bello Muhammad Jikamshi ta hannun Uncle Aminu, domin shine ya zo ya shigar da ƙara a nan Kaduna State CID bayan sun ji ta bakin Bellon ta wayar hannu. Mamaki ne ya cika fuskar kowa, barin ma ya Muktar cikin sanyin jiki yake faɗin, "Haba dai, Bello fa baya ƙasar nan wajen wata 3 kenan da suka gabata, ta yaya zai sa a kama ɗan uwansa?" Ya faɗa cikin mamaki. Abba Garba kuwa da Abba Kabiru tsoro ne ya cika musu mara. Bello fa ya fara yi musu ɗauki ɗaiɗai, saura su kenan. Wa ya sani ma ko ya shigar da nasa ƙarar? Ganin ba mafita ya saya Muktar ya danna wa Bello kira, lokacin ma suna shagon sayar da kayan babies. Ya bara nesa a nan ya fita yana ɗaga kiran. Ya Muktar ya shiga faɗin, "Haba Bello, wani irin abu ne ka aikata haka?" Cikin murmushi ya ce, "Finally ya Muktar, ina fatan an zayyano muku ƙorafina da kuma akan me nake ƙararsa ko?" Cikin ɓacin rai ya Muktar ya ce, "Ba wani na tambaye ka ba, why? Kar ka manta ko ina aka je Kasim ɗan uwanka ne, ko me yayi maka bai dace ka sa a tozarta shi irin haka ba." Cikin faɗa Bello ya ce, "Wallahi bai isa ba yaya. Ko da ciki ɗaya muka fito da Kasim bai isa ya shigo har cikin gidana ba ya so ya ketawa matata haddi na ƙyale shi. Sai na kai shi kotu ta yanke masa hukuncin da ya dace da shi." Daga haka kawai ya yanke kiran, zufa ne ya dinga keto wasu Abba Kabiru domin suna iya jin maganganun Bellon cikin ɓacin rai. Ya Muktar ya dafe kai yana faɗin, "Inna lillahi, wallahi Bello baya jin magana."
Ba shi da ikon kai Kasim kotu tunda ba shi da shaidar hakan. Haruna da ke tsaye ya ce, ni ne shaida sa. Gaba ɗaya kallo ya koma kansa. Cikin mamaki ya Muktar ke faɗin, kai ma ka san ya je har gidan Bello ya yi ƙoƙarin ketawa Anisa haddi? Haruna ya sharɓe hawaye yana faɗin, na sani, bayan ya je har gidansa da ke Kano lokacin yana cikin rashin lafiya, wanda Kasim ɗin bai da labarin warkewar Bello, wanda ni ma sai yanzu na sani. Tabbas ya yi ƙoƙarin ketawa Anisa haddi, sai kuma Allah bai bashi sa'a ba. Shi da bakinsa yake sanar da ni komai, har na masa faɗar abin da ya yi bai kamata ba. Nan kowa ya yi ƙware-ƙware kawai ana bin sa da kallo, 'yan sanda kuwa na ta ɗaukar bayanai. Cikin sharar ƙwalla Haruna ya fara faɗin, zan faɗi wata gaskiya ma bayan wannan. Gaba ɗaya aka saka mai ido ana kallonsa cikin rawar murya. Abba Kabiru ke faɗin, ya isa haka Haruna, na tabbata idan ka ƙara faɗin wata magana zuciyata za ta fashe saboda baƙin ciki. Haruna ya girgiza kai yana faɗin, zan faɗa. Na gwammace na faɗa tun kafin lokaci ya ƙware min. Na tabbata abin da muka aikata ne ni da Kasim ya fara bibiyarsa. Maganar gaskiya mu ne silar ciwon Bello. Gaba ɗaya kowa sai ya koma yana sauke ajiyar zuciya. Cikin mamaki ya Muktar ke faɗin, kamar yaya, ban gane ba, yi min bayani. Haruna sun koyar da kai ƙasa yana faɗin, ni na bawa Kasim shawarar zuwa wajen wani boka, na raka shi muka je aka yi wa Bello asirin da zai rayu kamar matacce, kuma an tabbatar mana haka zai kare rayuwarsa bai tashi ba. Sai gashi kuma tun ba ɗau lokaci ba ya fara warkewa, wanda Kasim ya yi haka ne domin Anisa ta dawo hannunsa, kuma burinsa bai cika ba. Gaba ɗaya sai wajen ya ɗauki salati, ya Muktar kansa ya kama yana kiran sunan Allah. Sai da ya daidaita kansa ya ce abu bai yi daɗi ba. Abba Kabiru kuwa hawaye yake yi yana faɗin, barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya yi rarrafe ba. Muktar, ka manta mu ma irin zaluncin da muka yi muku ni da Garba? Ya zama dole mu ma mu karɓi hukunci. Da sauri ya Muktar ya dakatar da shi da faɗin, a'a Abba, wannan kuma wata magana ce daban. Kwamishina, please, muna buƙatar belin Kasim. Kwamishina ya ce za su ba da belinsa, amma har sai ɗan uwansa ya zo sun cike takardu, bayan kuma hukuma ta shiga tsakani, duk da abin na cikin gida ne. Kai ya Muktar ya gyaɗa ya ce, insha Allah nan da kwanaki 2 za mu zo tare. Daga haka suka rabu da kwamishina, ya bi tawagarsa ya koma, su ma daga nan suka ɗunguma zuwa Katsina dukkaninsu. Wanda babu yadda ba su yi ba akan su ga Kasim, amma aka hana su, ba wai domin matsayin Muktar bai kai ba, sai domin Bello ya san cewa Muktar zai iya zuwa ya nuna ƙarfin iko akan hakan, shine ya shirya komai cikin hikima. Ya Muktar jinjina lamarin yayi sosai, ta wani fanni kuma baya ganin laifin Bello domin an zalunce shi. Allah na gani bai taɓa riƙe kowa a cikin zuciyarsa ba. Ko sa Abba Garba tuni ya ji ya yafe musu har cikin zuciyarsa. Suna komawa gida Abba Kabiru shi ya tara su Umma yana faɗa musu abin da su Kasim suka aikata. Haruna dama tun a Kaduna suka rabu yana neman gafarar ya Muktar. Shiru kawai ya yi masa domin abin ya gama kashe mai jiki. Duk wanda ya ji labarin abin da Kasim ya aikata sai ya yi tar da shi. Dare da Anti Rahila ranar suka biya Muktar suka koma Abuja. Sai da suka isa gida yake ba su labarin da Haruna ya ba su da irin asirin da suka yi wa Bello. Dadi riƙe haɓa ta yi tana faɗin, haba, ko da na ji, dama na san ciwon Bello yana da nasabarsa. Mutum fa ya kwanta lafiya lau amma ya tashi cikin lalura. Allah mun gode maka. Dama ba tun yau ba Bello baya ƙaunar ahalin nan naku, zuciyarsu kwata-kwata ba ta da kyau. Ya Muktar dai bai magana ba, domin wannan karan ba shi da ta cewa. Washe gari ya Muktar ya kira Bello a waya ya ce ya roƙe shi akan dan Allah dan Annabi su dawo gida haka. Ranar da daddare jirgin mu ya tashi daga Egypt zuwa gida Najeriya. Sai da safe muka sauka muka bi wani jirgin zuwa Abuja. Malam Inuwa ne ya zo ya ɗauke mu bayan mun sauka. Kowa ya yi mamakin ganin yadda daga ni har Bello muka canja, ni kuwa ga ƙibar ciki ga kyau da na ƙara. Anti Rahila sai kallo na take cike da sha'awa. Ya Muktar ne suka shiga ɓangaren Bello, suka daɗe suna magana kafin su fito. Da ƙyar ya yi convincing ɗin shi akan zuwa Kaduna gobe. Da sassafe kuwa suka tafi Kaduna, Uncle Aminu ma ya dawo, shi ma ya Muktar ya sanar da shi su haɗu a Kaduna ɗin, haka ma ɓangaren su Abba Garba, waɗanda ke cike da nadamar abin da suka aikata tun daga shi dai yana bibiyar su. Karfe 12 na rana ya Muktar suka shiga Kaduna State CID. Ko da suka iso sun iske sa Abba Garba, Abba Kabiru kuwa ƙarfin hali kawai yake yi domin tun ranar da suka bar Kaduna ba shi da lafiya, dauriya kaɗai yake. Sun iso babu daɗewa Aminu ya iso. Nan da nan ko aka fito da Kasim wanda duk ya gama ramewa ya lalace, duk da ba duka ba zagi, amma zaman sel ai ba wasa ba ne. Duk fuskarsa ta koɗe da kuka da cizon sauro.
Yana shigowa ofis ɗin da Bello ya fara cin karo a tsaye kan kafafunsa, yana sanye ne da American suit baki da ruwan toka. Fuskarsa toshe da wani bakin glass na rashin mutunci. Su kansu sa Abba Kabiru ba su iya kallonsa ba saboda tsabar shakka, duk da sun shirya karɓar hukunci tun a gidan duniya. Cikin mamaki Kasim ya shiga nuna Bello yana faɗin, "Ka warke ne?" Cikin murmushin sai ka raina kanka, Bello ya ƙaraso gaban Kasim yana faɗin, "Eh, na warke tun wata 4 da suka wuce, baka so haka ba ko? Ka so abin da makaryacin bokanka ya faɗa a kaina ya tabbata ko? To ka yi kuskure Kasim, tun ina yaro na ni Bello Muhammad Jikamshi ban san faɗuwa ba, nasara na sani. Ko da kashe ni kasa aka yi har abada a nisa ba za ta zama mallakinka ba." Cikin mutuwar jiki Kasim ya silale ƙasa zai yi magana, Hashim ya saka hannu ya tsinke shi da mari yana faɗin, "Ba ma son jin bakin ka nan wajen, ka zama dabba a cikin mutane. Bayan ka karɓi sakamakonka a nan, kuma ka koma gida ka karɓi cikin shegen da kai wa budurwarka," ya faɗa a daidai lokacin da Zainab da mahaifinta Alhaji Isa suka shigo cikin ofis ɗin, kuma a kunnen su maganar da Hashim ya faɗa ta sauka. Sun manta ma sam sun kira Alhaji Isan suka sanar da shi an samu Kasim ɗin a State CID. Ba su taɓa zaton ma za su iya zuwa ba. Gaba ɗaya sai kallo ya koma sama. Cikin firgici Zainab ta dafe ƙirji tana faɗin, "Ciki kuma?" Ta faɗa tana kallon Kasim da ya kwalalo ido. Cikin ƙarfin hali Hashim ya ce, "Ƙwarai kuwa, ku yi haƙuri mun rufe ku. Amma a zahirin gaskiya Kasim bai cancanci auren 'yarku ba," ya faɗa yana kallon Kasim ɗin. Da baya da baya Zainab ta ja tana kallon Kasim, hawayen idanuwanta na zuba. Cikin ƙunar rai Hashim ya ci gaba da faɗin, "Aisha tsohuwar budurwarka da ka yaudara kai wa ciki, to ta haife maka cikin kuma ta kawo abin da ka haifa. Yanzu haka 'yar tana Katsina an ajiye maka abin da ka shuka. Idan ka zo sai ka girbe ta kai kaɗai." Ido Kasim ya waro ya ce, "Aisha?" Idanuwan Hashim sun kaɗa ya ce, "Eh, Aishan Maiduguri, kuma Haruna ya tabbatar da gaskiyar labarin." Kai Hashim ya sunkuyar yana jin nadama da dana sani sun gama lulluɓe shi. Wannan shi ake kira yau mutubular sara'ir, ranar tonon asiri kenan gaban iyayensa kuma gabar matarsa da danginta. Kai cona Kasim, haka yake ta faɗa a cikin ransa kafin ya ɗaga kansa yana hawaye yana faɗin, "Na tuba na bi Allah, dan Allah Abba, ya Hashim ku yi min aikin gafara, dan Allah ku yafe min, dan girman Allah ku yafe min," ya faɗa hawaye suna ƙara zarya a saman fuskarsa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Bullet ta YouTube.